أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan shine darasi na biyu a cikin littafin ko a cikin karatun littafin Arba'un Nawawi. Wannan shine darasi na yamma na ranar yau ga watan ranar yau 10 ga watan Zulhijja, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya daidai da ɗaya oke Zulhajja ne ce Zulqa'ada, barakallahu fik. Na'am, wanda ya daidai da 1 ga watan 7 shekara miladiya in ya inganta shekara 2020 daidai. Ɗazu mun gama hadisi na ɗaya, za mu tashi hadisi na biyu. Ya ce al-islam wal iman wal ihsan. Wannan hadisin zai kunsa mana wasu abubuwa guda uku, duk da cewa ba abubuwa guda uku kaɗai ba. Akwai al-islam, akwai al-iman, akwai al-ihsan, akwai me as-sa'a wa amaratiha. Duka za a samu a ciki. Za mu ji abin da manzo Allah zai faɗi akan wannan. An Umar radiyallahu anhu aidan a wata ruwaya, amma wannan bai ce aidan ba. Naku ya ce aidan? Yawa, naka akwai aidan. An Umar radiyallahu anhu aidan, har wa yau an karɓo daga Umar idan Allah ya tabbata a gare shi. Kowa ya san Umar. Mun riga ɗaya takaitaccen bayani akan shi ɗazu, shine khalifa na biyu. Qala ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yaumi. Wata rana muna zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayadu thiya, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ri, mai tsananin bakin gashi, ma'ana gashinsa baki wulik, la yura alaihi atharu safari.
Da Sofi Ibrahim Musa. Wa rusulihi su ma haka, akwai ama akwai khas. Khas din sunan aka ambata a cikin Alqur'ani guda 25 ko? Na'am. Wa tu'minu bil qadri, imani da qaddara. Shi kuma yana ya kasu kashi biyu, khairihi wa sharrihi, na alkhairi ko na sharri. Ibn Abi Dawud ya ce wa bil qadri al maqduri aiqin fa innahu ti'amatu iqdi ad-din wa ad-din afyahu. Yace sannan wa bil qadri al maqdur, qaddara wanda aka kaddara, aikin kai yaqini kai imani cewa annahu ti'amatu iqdi ad-din shine tushen kwalliyan addini, wa dinu afiya, shi kuma addini shi fitowa karara. Kaga yana daga cikin abin nan na salaf, wannan kaddara yana daga cikin abin da mutane suka halaka da yawa a cikin sa. Saboda sai su ce maka la qadaru wal amru unuf, ba kaddara, al'amari haka nake kawai saki. Wasu ka ce wai bawa majburun ala fi'li, ai bawa an tunda Allah ya kaddara abin da bawa zai yi, ai ya me ya wajabta mashi ya aikata. Saboda bawa kamar ice yake, idan ice iska ya zo ya zai kada shi ko? In iska bai zo fa yana tsaye, to kai ma haka idan kaddara Allah ta zo zaka yi aikata mai kyau ko mummuna, saboda Allah ba zai maka azaba ba. Haka ne? Kaga sun jahilci abin. Kaddara akwai kuma nau'inta, akwai kauniya, akwai shar'iyya. Kauniya shine Allah ya kaddara duk abin da zai kasance na alkhairi ko na sharri, ya riga abin din shi. Ya halice ka cewa an ka zo ga irin rayuwar da zaka yi, wannan duk kauniya ce, ba da zaka yi a wannan. An fahimci wannan? Sannan akwai shar'iyya na shari'a, shi kuma sai ban maka kai ka zaɓa wanda kake so. Sai ka maka musulunci, kafirci, shirka, tauhidi, ka zaɓa wanda kake so. To tun da shi dama ya riga ya san ilimi akan kowa, ya san cewa wani in yanzu ba zai biyayya ba, dama ya riga ƙauna mashi cewa dan wuta ne dama. Ya shiga cikin kauniyan kenan ko? Wancan kuma ya riga Allah ya riga san cewa in yanzu zai biyayya sai ya sa mashi dan aljanna ne, saboda aikin da zai yi nan gaba. Allah ya riga ya sani dama, shi na da ilimin za a yi din. Yanzu a ce bawa majburun ne, an wajabta mashi aikata da abin da ke yi? A'a. Saboda me? Saboda an kawo maka shari'a, aka aiko maka manzo ya karanta maka ne zaka yi. In ka bi shi, man abani da khalal janna wa man asani da khalan nar. Shikenan. Fahimna hada jama'a? Sai ya ce me? Qala sadaqata, sai ce kai gaskiya. Fa akhbirni, qala fa akhbirni an al-ihsan, ka ba labari akan musulunci, qa ihsani. Qala an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, idan kai baka ganin sa to shi yana ganin ka. Kina abubuwa guda ɗaya ne, abin nan shi rukunin sa guda ɗaya ne, na musulunci guda biyar, na imani guda shida, shi kuma wannan guda ɗaya ke da shi. Shine ka zamo kana halarto da cewa kaman ga ka ga Allah lokacin kai bauta masa. Daga cikin abin da ya kamata kuma a yaƙi zuciya kansa. Wani zai bautan Allah in ka gana da kyau to mutane suna kallon shi, amma zai shi kaɗai zai kwaf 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 kawai tashi wuce. Kaga wannan bai bauta ma Allah kan ihsani ba. To sannan kuma in kai ba ganin sa, kila kana ganin cewa baya kusa da kai baka ganin shi, to shi yana ganin ka, ko ina yake na ce yana ganin ka.
Amma ƙarƙashin wannan akwai wasu mutane da na ga suna misalta abin, suna wuce gona da iri. Sai su ce misali in kana sallah, misali in akwai wannan hula a waje a gabanka, sai ka ɗauka cewa wannan hulan shi ne Allah, kamar yana kallon ka.
Na'am.
Ka ɗauka cewa hulan shi ne Allah, kana yi gashi yana kallon ka, in kai baka daidai ba sai.
La ilaha illallah.
Sai su yi huro.
Ka gani to wannan
Kai kuma suna koyar da suna ke.
kaga ba daidai ba ne. Shi ya ce kamar kana ganin shi, kamar bai musunta da komai ba. To haka ma zaka buga misali kaman kana ganin shi, to duk da baka ganin shi to shi yana ganin ka. Saboda in ma kana ganin cewa za ka yi da kyau in kana ganin shi, to in baka ganin shi to shi na ganin ka din. Da wanda ake so muraqaba ko, to yana ganin ka din. Mai gona idan ya baka aiki, in kana ganin shi za ka yi aiki da kyau ko, in mutum wani kuma baya ganin shi fa ba zai aiki da kyau ba. To idan kuma ka tabbatar da cewa mai gonan na ganin ka daga nesa, kai ba ganin shi, ya za ka yi? Ba za ka aiki da kyau ba, tunda ka san shi matsalan da shi na ganin ka fa.
Kamar masu sa CCTV ɗin nan.
Yawwa, to haka shi ma Allah yana can sama kan al'arshin sa yana ganin ka, to ka kudurta cewa to tunda kai ba ganin shi to shi na ganin ka, ka bauta mashi da kyau.
Dole za ka yi. Kamar mota mai cinta ne.
Yawwa.
Da baka ganin shi shi ne.
Shi na ganin ka. Kaga yanzu misali Kawai sai mai mota bai tinta da ya wuce. Kawai tunda kaga ba ganin shi, kawai ka ce to shikenan. Sai ka ɗauki abu kawai ka buga mashi a mota. Tunda ba ka ganin shi ai shikenan. To shi yana ganin ka. Ya san to haka za ka buga misali. An fahimci wannan ko? Sai ya ce qala fa akhbirni an sa'a, ka ba labari akan tashin alkiyama, ma'ana yaushe za a yi tashin alkiyama kenan. Qala sai manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Yace wanda ake tambaya kanta bai fi wanda ya tambaya sani ba, ma'ana ni ma ban san matsala kan abu kanta ba. Qala fa akhbirni an amaratiha, ka ba labari akan alamominta. Amarat shine alamat, alamominta. Qala anta lil amatu rabbatiha. Zamu ji fasarar wannan cewa baiwa ta haifi uwar gijiyanta. Zamu ji fasara a gaba. Yace wa anta ral hufat, kuma ga hufat, hufat su ne malla na ala fi aqdamihim, wanda ba su tafiyar takalma su ne hufat. Za ga tsiraru marasa takalma. Sai ce uratu, marasa tufafi ko tufafin su bai rufe inda ya kamata ba. Al'alata su ne alfuqara, talakawa. Bi a'asha'i, masu kiwon dabbobi, ya taqawaluna fil bunyan, suna me? Suna dogayen gine-gine, suna me? Dogayen gine-gine. Yace thumma talaqa, sai ya tafi. Falabithtu maliyan, sai da ɗauki tsawon lokaci. Ana fasara mana cewa sai muka ɗauki dan lokaci dan kadan ko maliyan. Wani hadisi ya zo da cewa me? Falabistu thalathata ayyam, sai na ɗauki tsawon kwanaki 3. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce sun maƙala li, a wannan ruwaya na ku ya ce sun maƙala kawai ko sun maƙala, sai ya ce ya Umar, ya kai Umar, a tadare mana sa'il, ka san me wannan tambayan? Qultu Allahu wa rasuluhu alam, sai na ce Allah da manzon suka fi kowa sani. Qala, sai manzo Allah ya ce fa innahu Jibrilu, ai wannan Jibrilu ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum dinakum, domin ya karantar da ku addininku. Wata ruwaya ce amra dinakum, ya karantar da ku al'amarin addininku. Rawahu Muslim. Qala Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa qauluhu sallallahu alaihi wasallam akhbirni anil iman. Okay, akhbirni anil iman, ma'ana faɗan da shi mala'ikan yayi, ya ce ka ban labari akan imani. Yace al-imanu fil lugha huwa mutlaqut tasdiq. Imani a lugha shine me? Gazgatawa a sake kawai, ka gazgata shine imani a cikin lugha. Sai ya ce wa fi shar'i, a cikin shari'a, ibaratu an tasdiqi khassan, shine me? Yin zance akan gazgatawa keɓantacce. Wa huwa tasdiqu billahi, kaga an keɓance kenan, gazgatawa da Allah wa mala'ikatihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Nan bai kawo kutubihi ba. Wa amma al-islam fa huwa ibaratun an fi'l wajibat. Allahu akbar. Shi kuma musulunci shi kuma zance ne akan aikata wajibai. Shi yasa ce mai kashe da babu abautar gaskiya sai Allah ko? Ibaratun an fi'il wajibat wa huwa al-inqiyadu ila amalin zahir, shine jawuwa da yin aiki wanda suke zahirai. Wa qad gayara Allah ta'ala bainal iman wal islam, ya ce hakika Allah ya bambance tsakanin mai musulunci da imani. Kama fil hadith, kamar cikin hadisi, qalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Larabawan kawai suka ce mun imani. Allah ce qul lam tu'minu, kace musu kun imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce dai mun musulunta. An fahimci wannan? Kaga Allah ban mataki ne mai musulunci shine mataki na farko, imani wani mataki na gaba. An fahimci wannan? Kenan yanzu muka kalla musulunci shine mai aikata wasu abubuwa na wajibai. An fahimta? Shi kuma imani fa ka ƙara gazgata Allah da littafansa da manzanninsa da mala'iku da sauran waɗannan abubuwa ka ambato, to shine mai ka ƙara imani kenan bayan ka yi aikin kuma. An fahimci wannan ko? Na'am. Sai ya ce maganan sai ce wa'alam anna taqadir arba'a. Ka sani cewa lallai taqadir, ma'ana kaddara wanda Allah yake yi, guda huɗu ne. At-taqdir fil ilm, akwai kaddarawan Allah na ilimin sa gaba ɗaya, ya riga ya san abin da ya kasance da abin da bai kasance ba, kuma in ya kasance yanda zai kasance to Allah ya riga ya sani. Ana fahimta wannan ko? Sai na biyu, at-taqdiru fil lawhil mahfuz. Allah ya kaddara maka wasu abubuwa a cikin lawhil mahfuz, ya rubuta ga abin da same ka, ga abin da kaza, ga abin da kaza, ga abin da kuskure ka. Sai da uku, taqdir fi rahmi, kaddara wanda ake mai a cikin mahaifiya, ce wa zalika annal malaku Yu'mar bi katabi rizqihi wa ajlihi wa amaluhu wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Zamu ji fasarar su a can gaba ko? To wannan shine mai takadiri na nawa? Na uku. Sannan akwai taqdir الرابع تقديري ya ce huwa sawfa al-maqadir ila al-mawaqit, suqul maqadir ila al-mawaqit, shine mai aiko da abin aka kaddara zuwa ga lokutan da za su zartu. Kamar Allah yake cewa mai akan Lailatul Qadr, ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim, amrun min indina. Kaga za a rabe abin da zo a shekaran nan, za a rabe shi a wannan karan, wanda abin da zo a shekara ga abin da za a yanke. Sai yau bam sani ba ko a cikin wannan shekaran Lailatul Qadr da ta wuce an kaddara cewa muna daga cikin za su mutu, saboda ka mu ta aiki kafin mu mutu din. Duk shekara ta zo kaga ka tsallake ka shiga Lailatul Qadr har ta wuce, to baka sani za ka ƙara tsallake ko baka ƙara tsallake, saboda an riga an yi budget, wanda za su mutu an riga an rubuta, wanda za su yi kaza an riga an rubuta. An fahimci wannan? Na'am. Sai can maganar su da ce falabistu maliyan ɗin nan, ya ce qauluhu falabistu maliyan, ya ce huwa bi fatahi asa ala annahu madha al-ga'ib. Yace kila falabistu ziyadatu ta'il al-mutakallim. Can ya ce falabisa maliyan, can ya ce falabistu maliyan, sai ya ce tare da ta'un aka ƙara wani ciki ta mai magana, wa kilahuma sahihun. Ko dai kace falabisa maliyan ko falabistu maliyan, duka ya zo a wata ruwayoyi. Sai ce maliyan bi tashdidil ya, da me da sama ya'un shadda, wa ma'anahu waqatan tawilan. Kun ji ko? Sai na ɗauki tsawon lokaci. To kuma ana fasara mana ce me na ɗauki tsawon lokaci, aka ɗan ɗan shiru ana ke ta fasara mana. Allah ya gafarta masu fasara irin wannan. Kaga shi yasa komai in kana koma ga aikin salaf, wannan maganar Nawawi din shi mai littafin fa shine ke fasarawa yanzu da kansa. Allah ya samu bi salaf yanda ya dace. Sai ce za ku gani a nan ƙasa, sai ce me wa fi riwayati Abi Dawud wa Tirmizi annahu qala ba'da thalathati ayyamin, sai na ɗauki tsawon lokaci bayan kwanaki nawa? Kwana uku. Wa fi sharhi at-tanbih lil Baghawi annahu qala ba'da thalathati fa akthar. A wajen mai sharhin tanbih na Bagawi cewa ya ma sai na ɗauki kwanaki uku ko fiye ma da haka. An fahimci wannan jama'a? Na'am. To sai Imam, sai mu zo maganan shi kuma Ibn Daqiq al-Idi, shi kuma yake cewa ya ce rawan Nasa'i, kun ga wurin? Rawan Nasa'i bi ma'ana wa qala fa wada'a yadayhi ala rukbatay an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Shi Imam Nasa'i ya rawaito cewa sai mai fa wada'a yadayhi, sai ya dora hannuwansa ala rukbatay nabiy sallallahu alaihi wasallam, akan me? Akan guyawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya jingina su haka, sai kuma me ya dora akan na manzan Allah, ba akan nashi ya dora ba kenan. Kaga ya fasara mana wancan abin da me ya zama mubham kenan. Fartafa al-ihtimalu alladhi fi lafzi kitab Muslim, sai ɗaukake ihtimali wanda za a ce ya ɗaura kan cinyoyinsa ko cinyoyin manzan Allah, oho, to kaga an sami ihtimali nan kenan. To shi wanda sai fitar abin karara cewa ya dora kan cinyoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cikin lafazin kitab Muslim, wanda makarantu a cikin shi hadisin kenan. Shi ya ce me fa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, zai yi wa lamiri ya kuma ga manzan Allah ko ga shi mala'ika. Fa innahu qala fihi fa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi wa huwa muhtamil, zai ɗaukan ihtimali. Ana tare da mu jama'a? Na'am. Sai can maganansa qauluhu maliyan, shi ma zai fasara bi tashdidil ya'i ay zamanan kathiran. Kaga shi wancan ya ce mai Imam Nawawi ya ce mai zamani mai tsawo, shi kuma sai ya ce zamani mai yawa. Wa kana zalika thalathatin, ya kasance wannan kaman kwana uku. Hakaza jaa mabaniyan fi riwayati Abi Dawud wa ghairihi. Kuntum ma'ana? Hal kuntum ma'ana? Na'am. Sai maganar Sa'adi. Maganar Sa'adi suna da yawa a cikin wannan babin wannan hadisin, amma dai wanda za mu ɗauka misali a cikin ta'liqin da za mu yi, ina ga Taliqin nasu muka ce za mu ɗauka dole mun karanta su guda gaba ɗayan su. Ga suna abubuwan da ya kawo wajen 20 da nawa, wajen 29. Ina ga za mu haƙura da wannan abanan nashi mu shiga hadisi na gaba. Sai ce arkanul islam, rukunan musulunci. Sai ce an Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu buniyal islam ala khamsin. An gina musulunci daga wa? Daga baban Abdurrahman Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara yadda da su su biyu. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Sai ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, shi da babu abin matar gaskiya sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad manzon Allah ne. Iqamu salati wa ita'i zakka, tsaye da sallah, ba da zakka, wa hajjul baiti, da yin hajjin ɗakin Allah, wa sawm Ramadan, da kuma azumin Ramadan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, yarhamukallah. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan sharhi da muka yi a cikin wancan wajen Islam ya wadatar da wannan, saboda wannan kusan an maimaita ne saboda nuna maka cewa hadisin ya nuna cewa musulunci ya gina akan wannan rukunan. Sai ya ƙara fasara mana can bai ce ala khamsin ba, nan da ce ala khamsin sai ce mai kenan? Ala khamsati arkanin kenan. An fahimci wannan? Na'am. Wannan ya wadatar da abin da muka karanto a baya. Saboda ya kamata mu dan karanta aliki na Ibn Uthaymeen. Qala الشيخ ابن عثيمين ya ce هذا الحديث bayyana fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-islam ko bi manzilati al-bina'i alladhi yazallalu sahibuhu wa yahmihi min ad-dakhili wa min al-khariji. Yace wannan hadisi mai daraja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani a cikin sa cewa lallai musulunci yana da matsaya na gini, kaman gini ne wanda mutum zai sha inuwa a cikin sa, kuma me zai kare shi min ad-dakhili wa min al-khariji, zai kare shi a ciki da waje. An fahimta? Musulunci na da wannan. Wa bayyana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam annahu buniya ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamu salati wa ita'iz zakka wa sawm Ramadan wa hajjul baiti. Wa qad taqaddama al-kalamu ala kulli hadhihi al-arkan al-khamsa, mu ma haka, fi hadisi Umar bin al-Khattab alladhi qabla hadha falyuraji' ilayhi. Yace hakika ya tabbata ya gabata ne magana kan wannan rukunan a cikin hadisin Umar da ya gabata, mu ma haka. An fahimta? Na'am. Sai ya ce al'amal bil khawatim, ayyuka suna tafiya da me? Da ƙarshen su. Ayyuka suna tafiya da ƙarshen su, ko kuma ana lura da me? Da ƙarshen su, shi yafi kamata. Ayyuka ana lura da ƙarshen su ko ana amfani da ƙarshen su. Sai ce an Abi Abdurrahman, an karɓar ga baban Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala. Kaga wancan Abdullahi bin Umar, wannan kuma Abdullahi bin Mas'ud kenan, alkunyan su duk ɗaya ne kenan. Idan Allah ya ƙara tabbata a gare shi ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, wa huwa sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne abin gazgatawa, ma'ana mai gaskiya wajen zancensa, abin gazgatawa ne idan ya faɗi abubuwa. Sai ya ce inna ahadakum, lallai ɗayanku, yujma'u khalqahu, ana tara halittansa, fi batni ummihi, a cikin cikin mahaifiyansa, 40 yawman nutfa, har zuwa abannan kwana 40 yana gudanin me? Mani. Lokacin da aka sadu tsakanin miji da mata, aka haɗa ruwan miji da mata suka shiga cikin mahaifa, za su tsaya a hakan sai sun kai kwana 40 suna a wannan abin. Sun mai kunu alaƙa, daga nan daga baya ya zama mai alaƙa. Alaƙa shine gudan jini, ya zamo jini shi ma misalu zalika, kwatankwacin kwana 40 ɗin nan na baya. Sun mai kunu mudgha, sannan kuma sai amare shi zamo tsoka, mislu zalika, shi ma kwatankwacin kwana 40 shi ma zai yana tsokan nan. Thumma yursalu ilayhi almalaku, kaga sai hadisi sai aya nan, amma aya ta nuna mana me? Thumma khalaqnal mudghata alaqatan fa khalaqnal alaqata mudgha fa khalaqnal mudghata idhaman fa kasawna al'idhama lahma. Kaga shi can sai karar me? Cewa za a halitta tsokan ta zamo kashi, daga baya kuma sai aka lulluɓe kashin kuma da tsoka, a banan da tsoka. An fahimci wannan? Thumma yursalu ilayhi almalaku, daga nan sai a aiko mashi da manzo, shine mala'ika. Fa yunfakhu fihi ar-ruh, abin da yi shine mai ya hura mashi rai. Wa yu'maru bi arba'i kalmatin, kuma za a umarci mala'ikan nan da kalmomi guda nawa? Guda huɗu. Bi katabi rizqihi, Rubuta arzikinsa, abin da zai ci Allah zai gaya mashi ga abin da wannan bawan zai ci, ya rubuta abin da zai ci tun daga lokacin haihuwarsa har zuwa lokacin zai mutu. Wa ajalihi, da kuma ajalinsa, kwana nawa zai yi, wata nawa zai yi, ko abin sati nawa zai yi, ko wata nawa zai yi, ko shekara nawa zai yi, duka sai a rubuta. Wa amalihi, da aikinsa. Wa shaqiyyun aw sa'idun, kuma za a umarci mala'ika rubuta cewa dan mai shaqiyyun ne aw sa'idun, mai rabo ne ko mara rabo ne, za a rubuta. Saboda me? Ai ilimin Allah ya riga ya gabata, shi ya san mutumin kirki ne ko na banza. Tun kafin ya halice shi ya riga yana da ilimin sa wanda yake ya game komai. Saboda ka sai Allah ya umarci wannan mala'ikan ya rubuta. Sai ce fa wallazi la ilaha gairuhu, na rantsi da Allah wanda babu ambatar gaskiya sai shi, inna ahadakum, lalle ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli aljannati, lalle tabbas zai dinga aiki irin na 'yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har sai ya zama tsakanin shi da aljanna babu wani nisa sai irin nisan zira'i kawai. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin nan ya rinjaye shi, ko fa ya'malu bi amali ahli aljanna ahli an-nari, sai aiki na 'yan wuta, fa yadkhuluha, sai ya mutu kuma akan wannan, sai kuma shige ta. Wa inna ahadakum, shi kuma ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli an-nari, zai dinga aiki irin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainahu illa zira'un, sai ya kasance tsakanin shi da ita babu nisa sai illa zira'i kawai. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafi ya rinjaye shi, fa ya'malu bi amali ahli aljannati, sai aiki irin 'yan aljanna, sai ya doge akan haka, ya mutu akan haka, fa yadkhuluha, sai shiga aljanna. Rahul Bukhari wa Muslim. Kaga wannan hadisin shi bana magana akan me? Halittan bawa. Bawa da ke gani bai tsallake makaddaran da Allah ya mishi. An fahimta? Bai tsallakewa sai abin da Allah ya ga dama ya kare shi. Saboda haka wannan hadisin kaga abin da malam ya buɗe babin shi ne ce al'amal bil khawatim, sai hadisin ya zo da shi a ƙarshe. Kenan wannan yayi aiki, yayi aiki, yayi aiki na yan aljanna, amma kuma da ƙarshe sai canza, sai zama ɗan wuta. Wannan kuma ya aiki na yan wutan, yayi iskanci, yayi abin da zai dukkan wasu abubuwan da suka kamata ya zama ya shiga wuta yayi, amma kuma daga baya ya canza kuma sai kuma ya mutu na akan haka kuma shiga aljanna. Saboda haka mu ta roƙon Allah. Yasa manzo Allah yake cewa me? Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya kai mai canza ayyuka ko mai juje zukata, ka tabbatar zuciyata akan addininka. Sai ce ya musarrifal qulub, ya kai mai jujjuye da zukata, sai ce sarrif qalbi ila ta'atik, ka juyar da zuciya na zuwa ga maka da'a. In dai manzan Allah da Allah ya tabbatar shi akan musulunci, shi ya roƙi hakan, to mu ne muka fi cancanta a ce mun roƙi cewa mu zamo ƙarshe mu yayi kyau. Allah tabbatar da mu akan haka. Ta'aliki akan hakan ya ce qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa qauluhu sallallahu alaihi wasallam yujma'u khalquhu fi batni ummi, sai ce yahtamilu an yuradu annahu yujma' bayna al-ma'i ar-rajuli wal mar'a. Zai iya yiwa a nufa cewa me ana tara halittansa, ma'ana ana tara ruwan namiji da na mace, ko fa yakhluqu minha walad, sai a halici yaro daga gare shi, kama qala ta'ala khuliqa min ma'in dafi, an halice shi daga mai ruwa mai tunkuɗowa. Sai kuma can yake qauluhu sallallahu alaihi wasallam fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai rinjaye littafi rinjaye shi, sai ce ai allazi sabaqa fil ilmi, ma'ana ilimin abanda littafin da aka riga me aka rubuta na ilimin Allah, to sai ya rinjaye shi. Aw allazi sabaqa fil lawhil mahfuz, ko kuma wanda aka rubuta cikin.